Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana Nigerian, ina yi muna fata alkhairi, ina gaida ku kowa da sunan shi. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya duka baki ɗaya. Ina yi muna fata alkhairi, yan uwana Nigerian. Yan uwana Nigerian, maya suka ce wai batu bayan kwaraka kumya. Daga baya ayi sadaka da karuwa, in ji 'yan sanin magana. Wai CEDEAO ce yanzu ta zo za ta ba Mali da Nijar da Burkina kuɗi wanda sun ka kwashe dala Amerika miliyan 1.900 na dala Amerika, wanda za ta tallafa ma wannan ƙasashe a kan yaƙi da 'yan ta'adda da suke yi. Da Allah ku ji min mamaki. Lokacin da aka kashe mana sojoji Nijar, kusan soji fiye da 200 Inates, an katar da Inates. Aka kashe muna soji fiye da 100 Shinar Godar. An ka kashe muna sojoji da dama da sibil aka kashe muna cikin Nijar lokacin baya, CEDEAO ba taɓa hituwa ta yi magana ba. Aka karɓi Kidal, shekara 12 tana ga 'yan ta'adda, Mali ta karɓe ta. Satin da ya gabata, Burkina 'yan ta'adda 3,000 suka taho wata camp militaire da ake ce ma Jibo. Suka so su tada wannan camp militaire, inda sun tada wannan camp militaire, da Burkina da ta tashi. Sojoji suka ci nasara, aka murƙushe wa'annan 'yan ta'adda duka, ake sako musu drone, drone suna bugunsu. CEDEAO ba taɓa féliciter wa'annan mutane ta taya su murna da cewa kun amshe Kidal, alhamdulillahi. Duk ta'addancin da ake nan ga yaƙi da shi, Najeriya kullum ana kashe mutane, ana sace mutane. CEDEAO ba taɓa hituwa ta ce ta taimaka akan wannan abu da ake a yaƙi wannan mutane. Yanzu sai mun kai CEDEAO ta ce za ta ba da kuɗi miliyan 1.900 na dolar ta taimaka ma wannan ƙasashe akan yaƙin da suke da ta'addanci, akan abin da suke nan gayi. To CEDEAO, wannan kuɗi da kun ka bamu, za mu karɓe su da hannu biyu. CNSP, ina kira gare ku, ina kira da mahukuntanmu na Nijar baki ɗaya. Wannan kuɗi ku karɓe su da hannu biyu, halaliyan mu ne. Kun san da 'yan sanin magana suka ce, idan da rabon kura ga takobi, sai a sayar da takobi a sai akuya, ita kuma akuya kura ta kashe ta. Wannan halaliyan muna kuɗin ku karɓe su, kuma wannan allié da addakwai na tsakanin Liptako Gourma da muke Mali Burkina, wannan allié suna son su wargaje shi ne, kuma wannan duka idée ne na ƙasashen Turai, idée ne na France. Bari ku ba su kuɗi ku ja hankalinsu don 'yan ƙasa su ce a CEDEAO wannan ai mutane ne masu taimako, ai kaza ne. Wannan kuɗi ku amshe su, kuɗinmu ne. Sannan CEDEAO, mu ba kuɗi muke so ba, ku taimaka muna. Kun samu na takunkumin da ba a taɓa sa ma ƙasa shi ba. Kun samu na takunkumi wanda ba bisa ƙa'ida ba, shi muka son ku cire muna. Mu alhamdulillah kuɗi muna da su ne.
'Yan Nijar sun ce wannan kuɗi da ƙungiyar ECOWAS take shirin ta ba su, su ba sa buƙatar wannan kuɗi. A cewar su, da wannan kuɗi da ƙungiyar ECOWAS za ta ba su, gwara ta cire musu takunkumin da ta saka musu. Sun ce in dai taimakon su ƙungiyar ECOWAS take so ta yi, kuma don Allah take son ta ba da waɗannan kuɗaɗen, to ba kuɗi ne matsalar ƙasar Nijar ba, takunkumin da aka saka wa ƙasar Nijar ɗin shine matsalar ƙasar. Shine ya hana ƙasar ci gaba, gabaki ɗaya al'amuran ƙasar sun durƙushe saboda rashin fice da shige da kayan da aka saba kamar a baya. Hakan wasu daga cikin 'yan Nijar sun yi kira da gwamnatin sojojin juyin mulki da wannan kuɗi da ƙungiyar ECOWAS take so ta ba ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso da su karɓa waɗannan kuɗaɗe da ƙungiyar ECOWAS take so ta ba su. A cewar mutane da dama, waɗannan kuɗaɗen daman nasu ne. Sun ce ko da a ce sun ci kuɗin nan, babu abin da zai faru, tun da daman kuɗin su ne na ƙasarsu wanda ake ɗiban ma'adanan ƙasarsu ake siyar.
Siyarwa wanda ake cutan su. To ko me ra'ayinku dangane da wannan kuɗaɗe da ƙungiyar ECOWAS take shirin ta ba waɗannan ƙasashe guda uku, ƙasar Mali da Nijar da Burkina Faso? Wasu da dama daga jamhuriyar Nijar ɗin suna kira da gwamnatin sojojin juyin mulkin da cewa kar da su karɓa waɗannan kuɗaɗe da ƙungiyar ECOWAS take shirin ta ba su. Sun ce muddin suka karɓi waɗannan kuɗaɗen, to sun nuna gazawansu ne da suke gudanar da mulki. Wasu ko suna nuna goyon bayan su da sojojin juyin mulki su amshe waɗannan kuɗaɗen, domin kuwa a cewar su kuɗaɗen su ne. To bari dai mu saka muku cikakken faifan bidiyon nan ku ji ƙarin bayani daga ɗaya daga cikin mazauna ƙasar Nijar. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Nijar. Kuma arziki muna da su Nijar, alhamdulillahi. Kuma kuɗin in kun kawo su, za mu riƙe abinmu, kuma za mu riƙe. Kuma wannan insha Allah wannan alliance da ake yi na AES yana nan. Kuma CEDEAO kun ji kumya, kuma kumya ba ku fara ganin kumya ba. Kunnuwa ne jakkai na baya, kunnuwa ne jakkai na baya. Insha Allah CEDEAO wannan kumya tun daga duniya kun fara ganin kumya. Sai lokacin da wannan fédération da za mu yi, da muke nan ga wannan fédération AES, ƙasashen da sun ƙwanƙwaso muna ƙofa sun ka fara shiga, radda CEDEAO za ta wacewa, ran nan ku traîtres na CEDEAO, nan za ku ganin ashe ku Turawan da kuke ganin su ne masoyanku, maƙiyanku ne. 'Yan Nijar, ina muna fata alheri. Wannan kuɗi da CEDEAO za ta ba da, ku karɓe su da hannu biyu. Arzikinmu ne. Kamar mutum ne ka zo ka yi girbin gonarka, ka yi damma ka girbe, sai mutum ya zaka ya saci dame cikin damen da ya sata, sai ci ya taimaka maka da tiya 5. Wannan ai damen ka ne ya baka. Ko kuma a'a, mutum ne ya zo ya sace maka hatsinka da ka aje buhuwa, sai ya to ya baka buhu guda ya ce ya taimaka maka. CEDEAO wannan mu ba zai ba mu mamaki ba. Ina muna fata alkhairi 'yan Nijar, Allah ya ɗauka ƙasar mu Nijar. Kuma AES tana nan, kuma kuɗin mu za mu hiddo abin mu. CEDEAO kun shi kumya, wannan kuɗi za a amshe su, kuma mun ba mu gode muku ba, Allah mun ka gode. Ka san Allah ya ce idan rabonka ya zaka gare ka, to ko ga kowane na ya zai amsu wannan rabo ya baka. Wannan Allah ne ya kwato muna wannan rabo namu ya bamu. Zaluntar da kuke nan ga muna CEDEAO, mu ba za mu gode da wannan kuɗi da kun ka ba da ba. Kuma insha Allah muna nan kan bukanmu, Nijar, Mali, Burkina, insha Allah muna nan kan bukanmu. Kuma 'yan Nijar, mu taya ƙasashenmu, mu taya gwamnatinmu da addu'a. Kun ga wannan impôt duka, duk ma'aikata, duk wata ma'aikata da kuka gani da Faransa na inda ƙasashen Afirka francophonie masu harshe da Faransai duka ba su biyan impôt. Wani gidan mai da kuka gani na France, wani kamfani na France, wani abu kamfani 200 na kwaɗa muku akwai wanda Niger ne suke, ba su biyan impôt tun a 1960, ba su biyan impôt. Sai yanzu da mun ka samu Tchiani, Allah shi mai albarka, da Assimi Goïta da Ibrahim Traoré IB na Burkina da sun ka hana wannan. Duk jirgi ya zaka na Air France ba a biyan impôt. Yanzu kuma duka ma'aikacin ne na France za su zan biyan impôt idan ba su raida su tattara kayan su koma can France. Muna da wa'anda za mu partenariat gagnant-gagnant tsakaninmu da su insha Allahu. Sannan ku diba Cote d'Ivoire da ake ganin Cote d'Ivoire, kamfani 800 a Cote d'Ivoire na France, waɗanda France ba ta biyan impôt cikin Cote d'Ivoire duka, hawutarsu su sai duka duka France ne suke can ga biyan abinsu. To yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Mu muna so wanda za mu partenariat gagnant-gagnant, ba ni gishiri in ba manda. Kuma kun ga Rasha ta izo mutane waɗanda suka zaka Nijar akan a haɗa hulɗa tsakaninmu da Rasha ta tsaro, wanda duk inda ɗan ta'adda zai shigo mu cikin Nijar, insha Allah za a gani ne. Wannan shi na ba CEDEAO tsoro ta ɗauko 'yan kuɗi ta ce wai ta taimaka mana. To ku kawo mana kuɗin kuma za mu amshe su, amma ba cikin mu raida da ku ba. Har yanzu ba za mu raida da ku ba insha Allah. To ina muna fata alheri, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, Allah ya ɗauki Nijar. Malaman mu da kenan ga addu'a.
Allah ya taya ku da addu'o'in da muke nan ga mu ƙasar mu Nijar. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya ba mu 'yan Nijar duk abin da muke nema na alkhairi, Allah ya ba mu. Maƙiyan Nijar, kada Allah ya ba su nasara akan Nijar. Allah ya ɗaukaka Nijar bisa maƙiyanta. Allah ya ɗaukaka mahukuntanmu na Nijar akan maƙiyansu. Amin ya rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka saka muku. Ga faifan bidiyo nan na gaba muna shirin mu sako muku su. Kar dai ka manta kana tare da Taskar Nijar TV. Ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Kuma arzikin banza ne gare ku, bai unhwanar ku, tsakankaninku hassada ta yi yawa, cin amana ya yi yawa, zalunci ya yi yawa, babu mulki na gaskiya tsakankaninku. Yanzu in ba dan shirme ba, ha a ɗora ba wani ɗan Nijeriya kuɗi yana zuwa wo yana zagin 'yan Nijar. In ba dan shirme ba, har ku ba ku san ciwon kanku ba. Inda kuna da sanin ciwon kanku, duk wanda ya zagi Nijar, tun da Nijar kun san da ɗan jimma ne da ɗan jimmai, za ku iya tashi tsaye ku taka mutum birki. Amma da yake mutane ne ku marasa tunani, ga nan kuna sauraron wani sakare banza, zanna gari banza, wanda bai ma san yadda Nijar take ba, bai san inda Nijar take ba, wai har yana ba da labarin Nijar. Shashashan banza, shashashan wofi. Na rance da Allah, duk da ɗan Balke ya zo nan garin, wallahi ba zai koma ba. Ƙarya shi ta sha ƙarya. Kuma duk wanda ke ba shi kuɗi suna wani sukar ra'ayi da wani sauransu, wallahi sun ba da.
To Allah sa mu dace, kar ka manta kana tare da Taskar Nijar TV, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.